Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Da'ada. Babi na 33. Ya numfasa ya ce, "Amma kin san dai bana son kukan ki ko?" Na zabura zan ce a gidan uwarwa. Ai tuna barin makauniyar da yake mini idan na faɗa hakan. Na yi maza na haɗiye maganar na buga da jin tsaki. Shi da kansa ya fahimci a zarginsa zan yi sai kuma na fasa. Shi da kansa ya fahimci da zaginsa zan yi sai kuma na fasa. Ya murmusa ya ce, "Banda abin Asiya Toro, wai menene abin kuka saboda Allah? Ina ce da kin ji duk abin da ake faɗa miki da yanzu kina da cikin da ya daidai da kwanakin aurenki. Kina haihuwa sai dai a fahimci ke ma kin yi biyayya. Kin manta da wanda ya manta da ke." Na miƙe na bar masa ɗakin. Kai tsaye ban ɗaki na shiga, na juyo zan rufe ƙofar na hango shi ya ɗaga labule yana kallo na. Sai da na ci kuka na na wanke fuskata na fito, na ga ya koma ya bar bakin ƙofar. Na lallaɓa na shiga falo na saka sakata na yi kwanciyata akan doguwar kujera bayan na ƙure gudun fankan. Ina kwance ba abin da nake so irin bacci ya sure ni, amma na kasa. Zuciyata sai ƙunci take, ban san dalilin ƙuncin ba. Tunda na laluba ba haihuwar Maijidda ce ta dame ni ba. Jin shiru na yayi yawa ya sanya ya biyo sawu. Ganin yayi ƙofar bayi a buɗe ya sanya ya shiga ɗakinsa, nan ma wayan bata ciki. Ya nufi falo, ganin sa a rufe ga fanka na kaɗawa da ƙarfin gaske ya tabbatar da tana ciki. A fili ya furta, "Billahi lazi an jarabce ni akan wannan azananniyar yarinyar, Allah ka hore mini ita." Ya koma ya kwanta amma barci ya yi masa tsutsu. Idan ya tuna jaririyar su Jabir sai ya ji tamkar ya wayi gari ya ga Yabi ta haifa masa tasa. Ya saki ajiyar zuciya tare da cewa, "Wannan 'yar daron ma ko sai yaushe za ta bari ta girma? Rimi-rimi sai na fara shawo kanta ta sake botsarewa tamkar mai bugun aljan." Ya muskuta sai kawai ya tuno yunifom ɗinta da ya karɓo, sai kawai ya murmusa sosai tare da cewa, "Gobe da ikon Ubangiji zan rage wannan tsutsun naki na iya shege. Na riga na gaji da kallon ki tamkar hoto." Washe gari ko da na fita na tarar ya tafi gidan burodi. Don haka na kira layin Gwaggo, ta amsa tare da cewa, "In ji dai lafiya kika kira ni da duku-dukun nan?" Na ce, "Ƙalau Gwaggo." Na gaishe ta ta amsa. Na ƙara da cewa, "Ki turo min Anas ya zo ya karɓi kuɗi. Za a siyo mini lalle da mahallabiyya. Sannan salatif ɗin mai kala za a siyo mini. Zan ba shi da kuɗi 2,000 naki ne, 3,000 kuma ki ba baba ya yi cefane. Sauran ki sa mini a banki na." Ta amsa da to tare da saka albarka mai yawa. Sai kuma ta ce zan ɗauki 1,000 a cikin wanda za a jefa a bankin na ba abokan zaman nawa. Kowa 500 ko omo ne sa siya ya bi. A dole na ce to, domin dai mama yaranta suka kawo asafi sau tari ma ba a ji, idan kuwa an gani ma to mafi yawa ba ka sanin yadda aka yi da shi. Na kasa komawa bacci, sai kawai na tsiri shara na gyara ko'ina. Sanin zai dawo da burodi ya sanya ban yi haramar dafa wani abu ba. Na yi wanka na shirya na zauna a falo. Babu wuta bare na yi kallo. Ina ta sake-sake har ya dawo. Ya shigo ya kalle ni ya ce, "Asiya Toro, kina da kunnen ƙashi. Wataƙila dai kin fi son na fito na faɗi gaskiyar yadda muke zaune." Na sha kunu ban tanka masa ba. Ya zauna ya ce, "Abin da kika yi jiya ya yi daidai kenan, kin ɓata mini rai. Amma na yafe miki, sai dai ki sani idan kika sake ba zan yafe ba." Na sake yin shiru. Ya tashi yana cewa, "Ni fa yunwa nake ji." Na fito ganin yana janyo ruwa na tabbatar wanka zan yi tunda sai zufa yake. Bayan aikin ƙarfi da ya yi na san kuma da gudu-gudu yake dawowa saboda ya saba da atisaye. Na duba ledar da ya ajiye burodin da donut sai madara Milo na sachet kowanne guda ɗaya ɗaya. Tausayinsa ya kama ni. Ni na san ya siyo wa shi kuma sai ya sha baƙin shayi abinsa. Muka karya yana ta jana da hira amma na ɗaɗare. Ya zabura ya fita da hanzari alamun ya tuna wani abu. Sai gashi ya dawo da leda ya miƙo mini. Na karɓa na buɗe, ganin yunifom ɗin makaranta na ne ya sanya na kalle shi da neman ƙarin bayani. Kai tsaye ya ce, "Na karɓo miki ne saboda ina sha'awar ki samu takardar kammala sakandare. Tuni an gama rajistar WAEC amma na NECO da saura, idan Ubangiji ya hore mini zan biya miki ki zana. An kusa fara yin thumbprint, za ki je ki nan da sati 2." Wani irin farin ciki ya kama ni mara misaltuwa. Na dinga faɗin, "Na gode sosai Tijjani," domin ban taɓa hakaito hakan ba. Tunda dama ni karatun ba damuna yayi ba, amma na ji daɗi zai zama ni ce mace ta farko a gidanmu da nake da takardar kammala sakandare. Ya ce, "Amma fa idan kina mini rikicin banza da rufe ƙofa haka siddan ba zan fasa ne, tunda alheri musaya ne." Da sauri na ce, "Na daina, amma kai ma ka daina yi mini yarfe." Ya kwashe da dariya ya ce, "Lallai Asiya ba yarinya ba ce.
Tunda ta san yarfe har tana jin ciwo idan an yi mata. Na ɓata fuska na ce, kallon dai mahaukaciya kake yi mini kawai. Ya ce, haba, ni yanzu ina za a tambaye ni kaf gidan Marina wace ce tafi hankali? Kina ganin zan tsallake matata ne? Na ɗauke fuska ina motsa baki, ni ban yadda ba. Daɗin baki ne kawai. Ya yi murmushi ya ce, Asiya, kin same ni da yawa. Kin shiga zuciyata, kin yi kane kane, sai wahalar da ni kike yi. Ko tausayi babu a al'amuranki. Na cuna baki na ce, gwano baya jin warin jikinsa ai. Ya basar ya ce, nan da sati 3 zan je Toro domin ɗaurin auren ɗiyar Baba Shehu. Jibi ma za ni ɗaurin auren abokina, amma ba zan kwana ba, idan kuma na ga zan yi dare zan kwana ɗaya. Na washe baki na ce, ka ce na shirya kawai. Ya zuba mini ido ya ce, ke yanzu sai ki bi ni? Na ce, ai na je na gama. Ya shiga girgiza kai ya ce, ba zan je da ke ba, bana son rikici. Wataƙila dai nan da sati 3 na tafi da ke. Na ɓata rai na ce, gaskiya ni dai zan ce. Ya ce, gaskiya ba za ni da ke a hakan ba. Haka kawai ki janyo mini ɓacin rai. Baba tana kallon ki za ta gane ke ɗin budurwa ce. Kin kuwa san sai ranta ya ɓaci. Kunya ta kama ni, na yi ƙasa da kaina. Baki na ya mata muris. Ya sake cewa, wataƙila dai bikin Salima na tafi da ke. Idan na gamsu da zaman mu. Ban yadda na sake yin magana ba. Ya ce, ki shirya da yamma, idan na dawo zan kai ki ki yi barka. Babu walwala na ce to. Muka karya, yayi wanka ya fice. Yau ma na sami ƴan lalle dan ma wasu haƙuri na ba su tunda zan fita. Anas ya zo ya karɓi saƙon, sai da ya ci abinci sannan na bar shi ya tafi. Wajen ƙarfe 5 ya dawo, na shirya na yi fes da ni sosai, na yi kyau, rashin nauyin yadin yana sa ni ɗoki, shi ya sa na sanya shi. Riguna guda biyu masu kyau muka siya a wani plaza sannan muka wuce. A ƙofar gidan muka tarar da Yaya Ji, da kansa ya yi mana iso. Ina falon Mai Jidda, su kuma suna tsakar gida suna hirar su. Zuciyata sai girgiza take yi, gashi dai Bulkacuwa ya kere shi a kyawun siffa da ƙirar ƙarfi. Amma so ba ƙarya ba ne. Haka na baro gidan ban yadda na kalle shi sosai ba. A hanya Tijjani sai cewa yake yi, baki ga yadda jinjirar ta yi miki kyau a hannunki ba, baki ji sha'awar ki samu taki ba? Ba tare da na zurfafa tunanin komai ba na ce, na ji mana, sai na ji kamar su bani na tafi da ita. Da sauri ya ce, Mai Jidda ba za ta baki ba, kawai ke ma ki dage ki samu taki. Na ce, to Allah ya bani. Amin dai Asiyata. O har na hango ki kina bata nono. Kunya ta kama ni na yadda ya faɗi sunan mama gatsar gatsar. Duk yadda na ringa roƙonsa akan mu je gidan Marina bayan Isha sai mu koma namu gidan ya ƙi. Da zai shigo gida bayan Isha sai gashi da kaza da yagwat. Ya tusa ni gaba da zantuka masu nauyi, masu nunin da ya kai ƙololuwar gajiya da zuba mini ido. Na rasa yadda zan yi domin gaba ɗaya ya hana ni samun damar da zan gudu na rufe kaina. Tunda ko ban ɗaki da zan shiga bina ya tsaya a bakin ƙofar. Duk yadda na share lokaci mai yawa ina ciki, da na fito zaune na gan shi yana da kona bai gaji ba. Ya riƙo hannuna har cikin ɗakinmu. Zuciyata sai harbawa take yi, gaba ɗaya harshena ya yi mini nauyi. Ya ja ni jikinsa ya rungume sosai, tamkar zan mayar da ni ciki, gaba ɗaya ma ɓoye ni ya yi a jikinsa, tunda ya yi mini rumfa saboda tsayinsa da zatinsa. A hankali ya ce, wannan kakkarwa da kike fa Asiya, yanzu ba zan cutar da ke ba. Ni dai na kasa buɗe baki na ce ƙala. Sallar da ya sanya ni dole na bi shi ne mun yi, babu nutsuwa a tare da ni. A kan sallaye ya shiga ɓare-ɓare. Ina ji ina gani ya salaɓe mini rigar jikina. Na shiga kiɗima a dalilin abubuwan da yake sassan jikina. Na fara kuka a kiɗime ya ce, kada ki zalunce ni. Kukanki na tayar mini da hankali. Na riga na ƙudiri aniyar yin aure yau. Kada ki janyo wa kanki tsinuwar mala'iku. Jin hakan ya sa na saddaƙar babu tsimi babu dabara. Yau sai yadda Allah ya yi da ni. Yana jagwalgwala ni yana cewa ai baban Marina tuni ya ɗauka mun zama tsintsiyar kanmu a cikin wannan yanayi. Shi yasa ya dinga farin ciki da roƙa mana albarkar rayuwa. Da rawan murya na ce, ka yi mini girma Tijjani, tsoro nake ji kada ka fasa ni. A kunne kamar mai raɗa ya ce, za ki ɗauke ni. Ubangiji ne ya shirya domin girman namiji baya gagarar mace ta ɗauke shi. Da wayo da rarrashi da dabara ya samu ya kai ga gaci, amma ni ɗin ba ƙaramin galabaita na yi ba, domin kuka da shure-shure na bai hana shi komai ba, sai da ya tabbatar ya kai inda yake son kaiwa. Sosai shimfiɗar ta faci wanda ba mu lura da hakan ba a lokacin. Ni kan bayan na samu ya rabu da ni sosai na buɗe baki nake kuka, domin ji na yi ƙasan na zugi tamkar an watsa mini barkonon tsidugu. Sannan haka siddan na ji wata irin fargaba da ta yanko ni tamkar ina cikin tsaka mai wuya. Da haka na dinga kuka tamkar raina zai fice. Tun yana rarrashi har ya haƙura ya zuba mini ido, ya rasa yadda zai yi, kan dole ya haƙura ya bar ni ya je ya yi wanka. Ya dawo kenan aka kawo wuta.
Don haka ya yi sauri ya jona ruwa a 'yar ƙaramar butar ɗumama ruwa wacce ta fi kama da matsakaicin jug. Da ƙyar da maƙyarƙyata na yadda zan yi wankan. Ai ina gwada yin tafiya sai kawai na durƙushe na sake fasa ihu, domin zafin da yake ratsa ni mai tsananin gaske ne. Bai tsaya bata lokaci ba, caraf ya sure ni ya kai ni bayin da kansa. Ya surka mini ruwan sannan ya fice. Ruwan zafi sai ya zama tamkar garwashi, don haka ban yadda na zauna sosai ba. Na watsa na fito, yana jin buɗe ƙofar ya ƙaraso ya sake surata. Yana tafe yana manna mini kisses, bai ko damu da kukana ba. Ina guncin kuka har bacci ya wuce da ni. Ya jima yana ƙare mata kallo. A ransa yake tambayar kansa duk ɓarnar da ya yi a baya sai kuma aka bashi kamilalliyar mace wadda wani namiji bai taɓa kusantar ta ba. Wataƙila kuma dan yayi sahihin tuba ne. Ya tsinci kansa da faɗin astaghfirullah, ya shimfiɗa sallaya ya fara sallah tunda ya yi alwala da ya yi wanka. Sannan ukun dare ta gota, ba abin da bai roƙa ba, inda ya fi maimaitawa addu'ar tasa sai a hore masa lafiya da arzikin da zai sauke haƙƙin ciyar da Yabi da sauran ɗawainiyarta. Ya dinga roƙo a zuciyarta da son sa kwatankwacin yadda aka cika tasa zuciyar da ƙaunarta. Har aka fara kiraye-kirayen sallah bai rintsa ba. Yana gaban Ubangiji yana godiya tare da neman rabauta. Sai da ya sallaci raka'atainil fajr sannan ya tashi Yabi. A hankali ya ja ta jikinsa ya rungume. Ai kuwa yadda ta yi barci da kuka sai kuwa ta tashi da kuka. Ya ƙanƙame ta ya ce, "It's okay, kukan ya isa haka. Mu je ki yi alwala. Ba na son na tafi ban taimake ki kin yi alwala ba." Cikin kuka na ce, "Da ina da banɗaki a ciki ai da ko rarrafe ne zan yi da kaina, ba sai an taimake ni ba." A hankali ya ce, "Ko akwai ma zan taimaka miki. Ai nuna kulawa da yabawa a lokacin da ka samu alheri a tare da mutum abu ne mai kyau." Ganin bai tunzura ba da na yi maganar banɗaki sai kawai na rushe da kuka ina cewa, "Wayyo banɗaki a ɗaki nake so ni." A raunane ya ce, "Haba baby girl, kin shayar da ni farin ciki, ai bai kamata kuma ki rikita ni irin haka ba. Ki yi haƙuri, zan miki ɗaki mai banɗaki insha Allah. Amma yanzu ki yi haƙuri, kin ji?" A daddafe dai na yadda ya kai ni na yi alwala. Sannan ya tafi masallaci. Ana idarwa ya dawo, duk da yau ba zai je gidan Burodi ba. Da wucewa zai yi atisaye. Amma ko tashi ban yi akan abin sallata ba da rawar jiki ya sure ni yana cewa, "Barka da safiya my I see beauty." Ya taɓa jikina ya ji zafi ya fita da sauri. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo da kofi mai ɗauke da shayi, hannunsa kuma da Panadol. Da magiya da ban baki na sha shayin, na haɗiyi magani, sannan ya rungume ni tamkar jinjira muka kwanta. Barci muka yi ainun, don kuwa sai bayan 11 muka tashi. Shi ya dafa mana indomi ya saka kazar jiya a ciki. Da lallashi ya sanya ni na yi wanka. Da na fito duk yadda nake ture shi sai da ya ware tawul ɗin ya shafa mini mai. Na rintse idona a dalilin kunya da takaici sun yi mini rubdugu. Amma shi ko a jikinsa sai yaba laushin fatata da koɗa farina mai kyau irin nasa. Ni dai ban kula shi ba. Asali ma rintse idona na yi tunda ya riga ya tuɓe ni. Yana ƙare mini kallo tamkar tsohon maye. Yinin ranar bai fita ko ina ba sai masallaci, wannan kam da azama yake fita. Hatta wayoyinsa kashe su yake yi. Hatta wayoyinsa kashe su yayi. Yayin da ni kuma na lanjare. Ko motsin kirki na ƙi yadda na yi, 'yan ƙunshi kuwa sai zuwa suke yi. Da kansa yake faɗin ba ta jin daɗi, kuma tafiya ma za ta yi sai satin sama za ta dawo. Da na gaji da jin wannan bayanin nasa sai na ce, "Shin ina zan tafi ne?" Kansa sai ya ce, "Hutun lalle za ki tafi, dan ba zai yi muna amarci ana damun mu ba." Na girgiza kai domin kuwa zan ga yadda za a yi na sake yadda ya gana mini azabar da na sha a hannunsa jiya. Na tabbatar da gayya ya nuna mini rashin tausayi. Kamar jifa ya tashi sallar la'asar sai ga Hajiyan nan. Tana gani na ta gane yanayin da nake ciki. Ta dinga murna tana cewa, "To ko ke fa yanzu zai ƙara son ki, zai ƙara manne miki, ke kuma ki yi juriya ki yi biyayya, shikenan sai ki damƙe shi a hannunki. Duk wanda zai musguna miki za ki ga ba zai yi ƙima a wajensa ba." Na kasa jurewa na ce, "Amma gaskiyar magana ya yi mini yawa Hajiya." Na faɗa ina rusa mata kuka. Ta yi shiru ta ce, "Ke kam ranar da za ki haihu da kallo." Ganin da gaske nake kukan ta sassauta ta ce, "Iya na yau ne, da zarar kin zama 'yar gari shikenan sai rawar kai da fatali. Da zai ɗauki lokaci bai neme ki ba sai an ji kanku." Da kuka na ce, "Allah ya kyauta na yi hakan Hajiya, ni ba na son sa amma an takura an tursasa ni." Jikinta ya yi sanyi ta ce, "Ki yi haƙuri, da sannu za ki so shi ne, kuma ina tabbatar miki kina son sa ko yaya ne, tunda na ga kishiya irin ki ranar da ya yi miki wannan iya shegen."
Na yi shiru ba don na gamsu ba, sai don ta wuce na yi musu da ita. Sai don ta wuce na yi musu da ita. Ta dinga rarrashi na da nasiha har ta samu na nutsu. Ta tafi tana yi mini addu'ar alheri. Na sani kuma saboda kirkin da Gwaggo take yi mata ne ya sanya ta damu da lamarina. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.